أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعلى رأسهم سيدنا أبو بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راقية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المختوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني الفاسي السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقطاب فريد الدهر الإلاهي خاتم الهتمين أبو إسحاق الحاج إبراهيم إنياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي إلى الله شيخ محمد الحارس، أطال الله بقاءه فينا، جعل الله من أهل السداد والأمن والبركة والمعرفة واليقين والتصديق والهداية بجاه الرسول صلى الله عليه وسلم. ورضي الله تعالى عن كل من تعلق بأزياد أهل الله من يوم خلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدي لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله، الحمد لله، والعبد لله، وما بكم من نعمة فمن الله. Muna ƙara gode wa Allah wanda ya kawo mu wannan sabuwar shekara mai albarka cikin wannan wata mai albarka. Allah ya sada mu da dukkan alkhairan wannan wata, Allah ya datar da mu bi jahil Mustafa sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah, insha Allah za mu yi magana game da falala da wannan wata ya tattaro na yawmul Ashura, ranar da ake yin azumi na Ashura. Shi azumin Ashura azumi ne wanda asalin shi Allah ya sauka, an fara yin azumin ne sanadiyar Annabi Musa da jama'an shi, Allah ya tseratar da su daga Fir'auna. To sai Annabi Musa yake azumtar wannan ranar. To asalin inda aka samu azumin kenan. So amma saboda yadda ya zo a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, an karbo daga Hisham bin Urwata an Aisha radiyallahu anha anna Quraishan kanat tasum yawm al-Ashura fil jahiliyyati. ثم أمر رسول صلى الله عليه وسلم بصيامه حتى فريد رمضان، فقال: من شاء فليصمه ومن شاء فليفطر. رواه البخاري. Wannan hadisin yana magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu Quraishawa suna yin azumin Ashura. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ya azumci Ashura, kuma ya umarci da sahabbai a azumci watan Ashura, ranar Ashura, har lokacin da aka farlanta Ramadana. A lokacin da Allah ya farlanta Ramadana, sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya so zai iya ci gaba da azumtar Ashura, idan mutum ya so zai iya ajiya azumin Ashura. Wannan yana nuni an nuna mana a yi azumin nan na watan na ranar Ashura, duk wanda ya samu dama ya yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, an karɓo hadisi daga Ibn Abbas radiyallahu anhu yana cewa qadiman nabi sallallahu alaihi wasallama madinata, summa ra'al yahudu yasumu Ashura yawm Ashura, fasalahum ma haza, qalu haza yawm salih najallahu fihi Musa wa bani Isra'ila. فسامه النبي صلى الله عليه وسلم وأمر بصيامه. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina. Yayin da ya zo Madina sai ya iski Qurayshawa suna yin azumin Ashura, sai Yahudawa suna yin azumin Ashura. Sai tambaye su, wannan menene kuke yi? Sai suka ce, ai wannan azumin muna yin shi ne, shine azumin Ashura wanda muke yi a duk shekara a ranar 10 ga wata na watan Al-Muharram. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbai, sai ya azumci watan kuma ya azumci ranar, kuma ya umarni da a azumci wannan ranar. To wannan yana ƙara nuni ne akan duk wanda Allah ya bashi dama ya samu dama ya azumci wannan ranar, saboda yana da matuƙar falala da kuma dalilan da yasa ake yi, kamar yadda za mu ji a wannan hadisin da aka karɓo daga Abu Qatadata radiyallahu anhu, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce.
Man الصوم يوم العرفة يكفر سنتين ماضية ومستقبلة وصوم يوم عاشوراء يكفر سنة. Duk wanda ya azumci ranar Arfa, Allah zai gafarta mishi zunubin shekara guda biyu, shekarar da ta wuce da kuma shekarar da za ta zo. Duk zunubin da mutum zai yi tsakanin shi da Ubangiji, Allah zai gafarta mishi a wanda ya azumci Arfa. Duk kuma wanda ya azumci Ashura, Allah zai gafarta mishi zunubin shekarar da ta wuce. Dukkan wani zunubi da ya yi, falala ne akan falala. Duk wanda dukkanmu muna yin sabo bila adadin, ba dole ba ne musamman aikata menene Allah zai gafarta mana. Amma wannan azumin da mutum idan ya yi shi a shekara ne so ɗaya, mutum ya yi wannan azumci rana guda ɗaya, to Allah zai gafarta mishi zunubin da ya yi na shekara guda ɗaya da ya wuce, dukkan wani zunubi tsakanin mutum da ubangijin shi. Allah ya amsa mana kuma ya sa mu kasance daga cikin wa'inda Allah zai gafarta mana wannan zunubai. Akwai hadisi wanda ya zo akan yalwatawa iyali, farantawa iyali da mutum kan shi, a ciyar, a yi abubuwa na alkhairai, to Allah zai mishi. Wannan ya zo daga Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu kala qala Rasul sallallahu alaihi wasallama: man wasa ala nafsihi wa ahlihi wasa alaihi sa'iru sanati. Duk wanda ya wasa'a, ya yalwata wa iyalan shi a ranar Ashura, kuma ya yalwata wa kanshi, to Allah shi ma zai yalwata mishi a sauran dukkan shekaru da za su zo a gaba. Ana nufin shine za mu ga iyayenmu mun tashi ana ganin yadda ake yi duk ranar Ashura ana yin cika ciki. Dan an yi cika cikin nan, abinda mutum suka saba ci a gida za a canja musu abinci, za a yi abin da ba shi aka saba ci kullum ba. An kira shi da cika ciki, a ci wannan, a ci wannan, a ci wannan, farin ciki. Duk wanda ya azumci wannan ranar kuma ya yalwata wa iyalan shi, to dukkan sauran shekarun da za su zo mishi Allah zai yalwata mishi, kuma zai sa dukkan wani kunci na rashin ci ko sha Allah zai ɗauke mishi dukkan wannan damuwa. Allah zai kawo mishi hanyoyi bila adadin wanda za a ciyar kuma za a zauna cikin zaman lafiya. A ƙarshen hadisin an karɓo wannan daga Uwainata, ya faɗa ya ce duk da dai wannan hadisin yana da rauni sosai, to amma kuma Ibn Uyainata yana cewa ya jarraba wannan aikin da aka faɗa, duk wanda ya yalwata wa iyalan shi da kanshi, Allah zai yalwata mishi sauran shekarun shi. Ya ce ya gwada wannan tsawon shekara 50 zuwa shekara 60, duk sanda ya yi babu abin da yake gani face sai alkhairi. Duk sanda ya aikata, to shekarun nan sama da shekara 50, sama da shekara 60, yana ganin alkhairi a ciki. Wannan karfafawa ne a gare mu akan dukkan mu, dukkan wani al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mu rinka yalwata wa iyalanmu, mu rinka yalwata wa kanmu abinda ba a saba yi shi ba a koda yaushe a rinka yi, domin Allah zai sa a dace kuma a samu najahi a cikin rayuwa. An karɓi hadisi daga Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaya, ya samu Yahudawa suna yin azumi, sai tambaye su menene dalilin yin azumin su. Suka kamar yadda na fara shi a farko, shine ranar da Allah ya tsiratar da Annabi Musa da Banu Isra'ila. Suka ce wannan ranar shine yawmu salih, ranar farin ciki, ranar dacewa, rana ce mai kyau a gurinsu, saboda a wannan ranar ne Allah ya tseratar da su daga sharrin Fir'auna da mutanen shi. Kuma dukkan sai manzo Allah ya ce to ai fa ana haqqu bi Musa minkum, ni nafi soyuwa, ni ne yafi cancanta a ce na azumci wannan rana domin Annabi Musa na fi ku kusanci da shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya azumci wannan rana kuma ya umarni da dukkan sahabbai a riƙa azumta wannan ranar Ashura. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wani hadisin har yake faɗa yake cewa an yi azumi shi saumu yawm, duk wanda ya azumta, an faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Ibn Abbas ya ce innal yahuda wan nasara tasumu yu'azzimu yawm al-ashura wa tasu'a. Sai manzo Allah sallallahu yu'azzimu al-ashura, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in kana al-amru in kana idza kana al-amul muqbil sumna yawmut tasi'a, mu yi azumin ranar 9 ga wata domin mu samu saɓani da su Yahudawa, su suna azumtar iya ranar Ashura ne, amma idan muka yi Ashura, Tasu'a da Ashura, mun baddala, mun samu bambanci tsakaninmu da su. To domin a raba tsakani, kar mu riƙa yin abubuwa tsakaninmu da su iri Komi muna tafiya a duk wani abu in aka baddala shi tsakaninmu da su, to alhamdulillah, Allah zai ba mu dacewa, kuma shine asalin koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya amfanar da mu wannan wata da muka shiga, Allah ya ba mu albarkar wannan wata. Dukkan wasu alkhairai da suke cikin wannan wata, Allah ya sa muna daga cikin wayanda Allah zai saka da wannan alkhairai. Dukkan wani damuwoyi namu da na 'yan uwa musulmai a duk inda suke, Allah ya ɗauke musu damuwoyinsu. Allah ya ƙara wa shehi lafiya, Allah ya ja mana da kwanan shi, Allah ya dafa mana, Allah ya mana bijayil Mustafa sallallahu alaihi wasallama. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.